Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana na yau, wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Tun daga wato ƙasar Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda a cikin labaran namu za mu faro ne daga wato ƙasar Ukraine, inda wato a wannan mako ne shugaba Zelensky na Ukraine ɗin zai ziyarci wato ƙasar Saudiyya da kuma wato ƙasar Turkiyya domin tattaunawa akan batun wato shawo kai na wato zaman sulhu tsakanin wato ƙasar Ukraine ɗin da kuma wato ƙasar Rasha. Wanda za a yi wannan tattaunawa ne a cikin wannan sati domin tabbatar da wato wannan zaman sulhu da aka yi ya tabbata a wato waɗannan ƙasashe, domin wato daina kai hare-hare wa junansu, wanda ƙasar Rasha za ta daina wato kaiwa wato Ukraine wato hari, kamar yadda ita ma Ukraine za ta daina wato mayar da martani zuwa ga ƙasar Rasha. Wanda babu shakka Zelensky ɗin a wannan lokaci yana buƙatar wato zaman lafiya a wato ƙasar tashi ta Ukraine, wanda hakan ne ya sa wato za a yi wannan tattaunawa, wanda kuma duk a wannan kwanaki ne wato ƙasar Turai ta yi wato zaman gaggawa domin tabbatar da wato shawo kan wato wannan ƙasashe domin zaman sulhu da ake shirin yi tsakanin wato shugaba Zelensky da kuma wato ƙasa shugaba Putin. Duk da wato ka san cewa a wannan lokaci shugaban Amurka wato Donald Trump ya tabbatar da cewa a janye wato tallafin da yake ba wato ƙasar Ukraine ɗin ta soji. Kuma dai a ƙasar wato kuma za ku ji cewa ƙasar ta Amurka, shugaba Trump ya tabbatar da cewa za a kafa rumbu na ajiye wato kuɗaɗen crypto a ƙasar ta Amurka baki ɗaya. A Najeriya ma za ku ji irin abubuwan da ke faruwa a kan batun hare-haren 'yan bindiga wanda ke fama da shi a ƙasar ta Najeriya a wasu jihohin ƙasar, wanda a kodayaushe talakawan ƙasar na fatan wato ranar da za su ga wato wannan wato gwamnatin ta kawo ƙarshen wato taɓarɓarewar tsaro a kafatanin ƙasar wanda a yanzu haka ake fama da shi. Duk da ita ma gwamnatin na bayyanar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar da take fama da wato hare-haren 'yan bindiga a wasu yankunan. Babu shakka ka san cewa jam'iyyar kuma adawa ta PDP a kodayaushe na sukar jam'iyya mai mulki akan gazawar da take da shi, kamar yadda ita ma jam'iyya mai mulki ke nuna jam'iyyar adawa gazawa ce ta jawo wato aka fara rikici tun a lokacin da wato take gabatar da mulki, wanda jam'iyyar APC na tabbatar da cewa ba wai a kanta wai aka fara wato hare-haren 'yan bindiga ba. Duk a Najeriya za ku ji cewa tsohon gwamnan wato jihar Kano wato Malam Ibrahim Shekarau ya tabbatar da alaƙar da take tsakaninsu da wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda yake bayyanar da cewa wasu ba su fahimci abin da yake nufi ba, kuma ba su fahimci wato alaƙar da take tsakanin wato Shekarau ɗin da kuma Kwankwaso ba. Mai sauraro dai sai ka gyara zama domin ka biyo mu a cikin wannan rahoto da muke tafe da shi domin ka ji abubuwan da muka kawo ma. Amma idan ya kasance yau ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta ka yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. To mai sauraro, me kake tunani game da irin rikicin da ake fama da shi Tsakanin wasu jigajigan jam'iyyu na wato Najeriya, wanda babu shakka yanzu haka batun wato rikicin siyasa a ƙasar ta Najeriya na ƙara ƙamari, wanda wasu na ganin cewa babu shakka ya kamata shuwagabanni da suke mulki da kuma wanda ba su samu wato mulki a ƙasar ta Najeriya ba, wanda amma sun kasance masu faɗa a ji a ƙasar ta Najeriya, a haɗe kai wato guri guda a zama tsintsiya maɗauri ɗaya domin tabbatar da wato ci gaban ƙasar. Wanda babu shakka masana sharhi na ganin cewa wannan wato rikici da ake tsakanin waccan jam'iyya da wannan jam'iyya, tsakanin wancan ɗan takara da wancan ɗan takara, ya kamata idan aka ci zaɓe a haɗe waje guda domin wato ganin an ci gaba da ƙasar, domin duk wanda yake ganin cewa yana buƙatar wato ci gaban Najeriya, to fa ba wai dole sai ya hau kan kujera sannan yake son wato wannan dama ba, yana iya ba da shawara, su ma kuma shuwagabannin da suka ci su ɗauki shawara ko da wato ba ɗan jam'iyyarsu ba ne. To amma kuma wannan abun baya faruwa a Najeriya, wanda idan ya kasance idan ba ɗan jam'iyya ba ne, to fa ba zai taɓa faɗa abin alkhairi da shuwagabannin jam'iyya suka yi ko kuma wato wani abin alkhairi ba, sai dai abin kushewa a tare da wannan gwamnati. To dai nan muka kawo ma ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi.